A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci a wannan tasha tamu mai albarka ta Ansar Da'awatus Sunna, muna muku fatan alkhairi da kuma fatan dacewa. A wannan shiri namu na yau na shirin rayuwa, wanda muke ɗaukar abin da ya shafi rayuwarmu ta zamantakewa yau da kullum. To amma kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, akwai saƙon godiya da zan nuna da zan bayar da jinjina ga waɗanda suka zo wannan tasha mai albarka kai tsaye kamar yadda kuka gani muka girmama su a ranar Juma'a da ta gabata 16 ga wata. To zan kirawo sunansu, zan ambaci sunayensu da nuna musu godiya da kuma ban gajiya da kuma fatan alkhairi a gare su. Akwai Ustaz Kabiru Hudu, akwai Malam Ahmad Muhammad Kabir, akwai Malam Mujtaba Hamza Lambu, shi ma ya samu halatta, akwai Malam Adam Umar Ɗorayi, sannan akwai Malam Ubada Alhassan Muhammad, sannan akwai Malama Halima Muhammad, sannan akwai Yazidu Rabi Isa, akwai Malam Bashir Abubakar Umar, sannan akwai Malam Abdurrahman Abubakar Umar, sannan akwai Ibrahim Lawan Abdullahi, sannan akwai Malama Maryam Zubair Abubakar, sannan akwai Hassan Bala Aliyu, sannan akwai Husaini Bala Aliyu, akwai Haruna Balarabe Muhammad, shi ma ya samu halatta wannan taro mai albarka, akwai Ibrahim Abdul Nasir Adam, sannan akwai Sabitu Shehu Abubakar, sannan akwai Malama Maryam Umar Baba, sannan akwai Mubarak Jirayyan, sannan akwai Umar Zubair Abubakar, sannan akwai Malam Amir Ado Alkasim, sannan akwai Khalid Sani Miko, sannan akwai Muhammad Shafi'u, akwai Aliyu Shafi'u, akwai Muktar Abdullahi, akwai Misbahu Abdullahi, akwai Al'amin Abdullahi. To waɗannan muna miƙa godiya a gare su da kuma bangajiya da fatan sun koma gida lafiya. Wannan taro da suka zo da aka karrama su a wannan tasha mai albarka, muna musu godiya da kuma ƙara addu'a ta alkhairi a gare su. Sannan waɗanda ba su samu damar zuwa ba, su ma muna musu fatan alkhairi kamar yadda saƙonmu ya je wajen su, irin su Saifullahi Sokoto, irin su Faisal Ahmad Isa da Safiya Ahmad Isa, su ma duk muna musu fatan alkhairi ko da ba su samu damar zuwa ba. Sannan akwai Aisha Shu'aibu, ita ma bata samu damar zuwa ba. Sannan akwai Malam Mujtaba Hamza Lambu, shi ma bai samu damar zuwa ba. Sannan akwai Malam Musa Suleiman, shi ma wanda yake Malam Musa Suleiman Rijiyar Zaki, shi ma muna masa dai fatan alkhairi duk da bai samu damar zuwa ba. To da sauransu dai wanda ba su samu damar zuwa ba, mune musu fatan alkhairi da fatan za a sake kasancewa a tare da mu. Wanda ma bai kalli shirin kai tsaye ba zai iya komawa ya tuntuɓi shirin ya kalli yadda ya gabata muka gabatar da wannan abubuwa a cikin ban sha'awa da zumunci da aka yi da 'yan uwa. Wannan alkhairi ne, mun ji daɗi, mun ji farin ciki, kuma muna fatan Allah ya sake maimaita mana irin wannan rana adadi ire-irensu masu yawa. To a yau shirinmu na rayuwa za mu tattauna akan abin da ya shafi haƙƙoƙin wanda suke 'yan aiki, ma'ana alkhadim ko khadam, wanda suke yin aiki a gidaje ko wanda suke yin aiki a makarantu ko wanda suke yin aiki a ma'aikatu, suna ƙarƙashin wasu manyan mutane ko wasu shugabanni. Menene musulunci ya kula da haƙƙinsu? Za mu ji wannan don mu gyara. Haƙiƙa wayewa wacce take ta haƙiƙa a cikin wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam shine yanda take mu'amala da talakawa da masu rauni, wanda ba su da wata dabara wajen da za su je su nemi kuɗi, kuma ba sa ƙoƙarin cewa bari su je su mai da kansu almajirai masu roƙo. Suna daga cikin Zuciyarsu shine duk da ba su da abin da za su yi, amma suna zuwa su yi aiki a ƙarƙashin masu kuɗi. To kaga wannan abin yabo ne, ba su je sun zauna sun ɗauki kwano sun tafi suna bara ba. To saboda haka wannan ɗabi'a ta musulunci ɗabi'a ce mai kyau da ta nuna cewa a yi mu'amala da wanda suke talakawa masu rauni, mu jawo su a jikinmu, mu sanya su su yi mana aiki, mu biya su. Saboda haka yana daga cikin waɗannan wanda aka yi hidima da su, wanda suke daga cikinsu akwai wanda suke yin aiki a gida, a wajen masu kuɗi da wajen manyan mutane. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kula da haƙƙinsu, ya ba su haƙƙinsu, cikakken haƙƙi, kuma ya saurari abin da yake, kamar misali suna da abin da ya shafi wani abu da ya dame su, zai saurare su. Abin da ya shafi suna so su kawo wata ƙara ko kuma su kawo wani kukansu, manzo Allah sallallahu yana saurarar su, yana jin ra'ayinsu, yana ba su matsayinsu, yana ƙaddara musu abin da yake matsayinsu, ba a tauye musu matsayinsu. Saboda dalilin hadisin da ya zo na Anas ɗan Malik radiyallahu anhu, yake cewa na yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hidima ta shekara 10, bai taɓa cewa da ni uffan ba, kash, wata kalma wacce take mara daɗi. Bai taɓa cewa me yasa baka aikata kaza ba, ko me yasa ka aikata kaza, ko da ka aikata kaza da yafi kaza. To wannan abu biyu za mu fahimta a wannan hadisi. Shi kansa Anas ɗin ɗan Malik abin yabo ne, saboda bai yi abin da ma za a ce me yasa bai yin ba, kaga yabo ne a gare shi. Sannan kuma mu'amala mai kyau ga shi fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya nuna haka, saboda kau da kai da yanda yake mu'amala da wanda suke ƙasa da shi, talakawa, mabukata, sai musu mu'amala wacce take mai kyau, wanda ba kyara, ba zagi, ba cin mutunci da sauransu. Kamar yadda wasu daga cikin masu kuɗi suke yin wannan, saboda ka ɗauko ɗan aiki ko aiki a gidanka, ka mai da shi kaman dabba, ba mutuntawa, ba girmamawa, ba mutunci. Za a zage shi, za a ci mutuncinsa, za a gaya masa abin da aka dama. Wannan kuskure baya daga cikin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan mutum ya zo yana maka aiki a matsayin ɗan aikinka, ka wulaƙantar da shi. Allah ya ce walaqad karramna bani adam. Haƙiƙa Allah ya ce mun karrama ɗan adam. Komai talaucinsa yana da matsayi a wajen Allah subhanahu wataala. Bai kamata a wulaƙantar da shi ba saboda ya zo yana cin abinci a ƙarƙashin ka. Ya kamata mu lura da wannan. Sannan aka ce yana daga cikin ɗabi'a mai kyau ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, akan samu baiwa daga cikin baya a cikin Madina ta kama hannunsa ta tafi da shi inda take so ta biya buƙatar ta, ma'ana ta tattauna da shi. Za ta ce ya ma'aikin Allah, zo mu je waje kaza, a waje kaza za mu tattauna, mu tattauna. Sai su tattauna da shi. Duk da baiwa ce, amma baya wulaƙantar da ita, baya nuna cewa ba zai saurare ta ba. Baiwa daga cikin bayi a Madina za ta zo ta buƙaci ta tattauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya bata lokaci ya tattauna da ita. Sannan haƙiƙa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi gargaɗi akan cutar da wanda suke aiki a ƙarƙashinka, ko da ko ya zamto bawa ne ma ba mai ‘yanci ba, wanda yake bawa naka bawanka. Manzo Allah ya yi gargaɗi akan cutar da irin waɗannan wanda suke a ƙarƙashinka, saboda manzo Allah yake cewa man ladama mamlukan lahu aw darabahu fa kafaratu an yu'tiqahu. Manzo Allah yake cewa wanda ya daki wani bawa nasa ko ya mare shi, wanda ya mari wani bawa nasa ko ya dake shi, to kafararsa shine ya ‘yanta shi. Saboda me? Ba a ce ka dake shi kamar da shi kamar dabba ba, ka dinga wulakantar da shi, ka dinga kyararsa. Ya zo a cikin hadisin Abi Mas'ud al-Ansari radiyallahu anhu yake cewa wata rana na kasance ina dukan wani yaro nawa, bawa na da bulala, ina ta zabgarsa, ina ta zabgarsa, sai na je sauti a bayana ana cewa kai, ka sani, ka sani ya Aba Mas'udin, i'lam ya Aba Mas'ud, ka sani ya Aba Mas'udin. Yace ban fahimci wannan sautin ba, ban san waye ba, saboda tsananin fushi da nake ciki a wannan lokaci. Ni ban saurara ba ma na ji ma waye yake min magana. Can sai da ya kusanto kusa da ni, sai na ga ashe manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai ya ce ka sani ya kai Aba Mas'ud, ka sani ya kai Aba Mas'ud. Saboda haka sai ya jefar da wannan bulala da take hannunsa, da ya ga manzon Allah ne, sai ya sauri ya jefar da bulala. Sai ya ce to ya kai Aba Mas'udin, ka sani haƙiƙa Allah tabaraka wa ta'ala Ya fi iko a kanka fiye da yadda kake da iko akan wannan bawan naka. Ikon da Allah yake da kai, yake da shi a kanka, ya fi ikon da kake da shi a kan wannan bawa naka da kake zabgasa haka. Ya ce to saboda haka Aba Mas'ud ya ce to insha Allahu daga yanzu ba zan sake dukan wani bawa nawa. Aka ce to ya ma'aikin Allah, ya ce to ya ma'aikin Allah, wannan bawa nawa na yi kuskure, amma sakamakon da zan masa shine na ‘yanta shi saboda neman yarda Allah subhanahu wata'ala. Take nan ya yi regret, ya yi nadama akan abin da ya kuma ya ce ya ma ‘yanta shi, daga yau ba zai sake dukan wani bawa nasa ba. Wata ruwa aka ce manzo Allah sai ya ce masa da a ce baka aikata haka ba to da wuta ta shafe ka. Saboda me? Dalilin abin da yake wannan abin da ya aikata din. To sai aka nuna cewa wannan dukan da ya masa, dalilin dukan shine ya ‘yanta shi, shine ƙarshen mutuntawa da zai masa. Sannan ya zo a cikin hadisi manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wanda suke maka aiki a ƙarƙashinka, ko bayi ko ma ba bayi ba, wanda kake ɗauko su a matsayin ma'aikatanka, to abincinsu yana kanka, abin tufatin ma'ana tufafinsu yana kanka, sannan abin shansa za ka bashi. Kada ka ɗora masa daga aiki sai abin da zai iya. Lil mamluki ba'amuhu wa kiswatuhu wa la yukallafu min al'amali illa ma yadiqu. Haka manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, bawa ko ɗan aiki zaka ciyar da shi, zaka tufatar da shi, kada ka ɗora masa aikin da ba zai iya ba face sai wanda zai iya. Aikin da ya zama to ba zai wahal da shi ba, wanda ka tabbata insha Allah ba zai wahala ba kuma zai iya, sai ka bashi wannan aikin. Kaga a nan muke jan hankali ga wanda suke masu kuɗi, talakawa mabukata suna musu aiki, ba sa lura da su, albashin da ake ba su bai kai ya kawo ba, suna buƙatar abinci, suna buƙatar kaya, ba a musu. Wanda zai kwana baya ba shi da abinci, gashi kuma yana wa mai kuɗi aiki. To wajibi ne a matsayinka na mai kuɗi wanda yake maka aiki ka ciyar da shi, ka ba shi abincin da zai ishe shi, ka ba shi tufafin da zai ishe shi, saboda mai albarkacin aikin da yake maka, yana aiki a ƙarƙashin ka, kai Allah ya rufa maka asiri, to wajibi ne manzo Allah ya ce ka ciyar da shi, ka ciyar da shi. Alal aqal in ba za ka ba shi irin abincin da kake ci ba, to ka ba shi shi ma abincin mana wanda zai samu ya riƙe kansa da shi. Amma halin da muke ciki akwai gyara, mukan ɗauki 'yan aiki su mana aiki, su dinga tara mana kuɗi suna mana kasuwanci, amma kuma ba ma kyautata musu. Wani yana buƙatar abinci, wani yana buƙatar tufafi, wani yana buƙatar gida, amma kuma duk muna da su ba za mu ɗauka mu ba su. Kaga wannan kuskure. Sannan daga cikin abin da za mu sake fahimta a nan shine kyakkyawar ɗabi'a ta addinin musulunci da yanda yake kula da haƙƙin kowa. Dukkan wani wanda yake da haƙƙi ko kuma duk wani wanda yake a rayuwa ta musulunci, musulunci ya lura da haƙƙinsa. An lura da haƙƙin, mun ji a baya haƙƙin yara ƙanana da haƙƙin mata, gashi yanzu muna haƙƙin ma wanda suke manya masu shekaru mun ji. To yanzu muna magana akan haƙƙin wanda suke ƙanana, wannan masu aiki. To shi ma musulunci ya lura da wannan haƙƙin kuma ya yi ƙoƙari, an ma'ana an faɗa a mutane su yi ƙoƙari su ga sun kiyaye wannan haƙƙin. Nan gaba za mu ji da haƙƙin da muka zo kuma manufarmu shine a gyara, a yi ƙoƙari a dinga bibiyar waɗannan abubuwa kuma ana gyara ɗabi'u. Abin da zai taimaka muku wajen kama wannan tasha tamu da kuma ganin wannan shirye-shiryen namu kai tsaye shine wanda bai yi subscribe ba, bai taɓa yi ba, to sai ya danna subscribe da ƙararrawa a daidai wannan lokaci idan ya ci karo da wannan bidiyo namu. Idan kuma ya yi a baya shikenan ba sai ya sake ba, abin da zai shine sai ya like na wannan bidiyo ɗin. Idan ba kai ba sai kai. In kai so ɗaya shikenan ya wadatar insha Allah. To shine zai baka daman ganin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa. Gashi nan kullum ana ɗora irin su wannan littafin da muke ɗora karatunsa, yana da muhimmanci a dinga bibiya, Sharhu Jawami'il Akhbar da kuma Haqiqatut Tauhid, duk ga sanan dai muna ɗorawa da sauransu wanda za su zo nan gaba ma insha Allah. A ci gaba da bibiyan mu da kuma yaɗa shi zuwa ga al'umma. Muna muku fatan alkhairi da kuma addu'a ta gari a gare ku. Allah ya sa mu dace baki ɗaya. Da ƙarshe muke fatan alkhairi gaba ɗaya, sai Allah ya sake haɗa mu a wannan tasha mai albarka. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.